Wata wannan sun yo can fa suna zuwa suna gaisuwa masu kallon mu. Ga Ali ɗan shago na shi ma ya zo ya yi biyayya. Ga su Bahagon Zayya da nan, su Ubaidu, su mai ƙarfin sojan Kyallu, ga su Bahagon Bin Sama'ila, ga su Dogon Messi, ga su na Dada, ga su Autan Ɗan Digiri, su Shagon BC, su Bin Sama'ila, su Ciyaman Aminu Nasta shi ma, ga kuma Ciyaman Ɗan Litin shi kansa ya zo ya yi gaisuwa. Ga su Nasiru Filo su Lamu Ciyaman Aminu Nasta kenan ya zo ya yi gaisuwa gurin Baba 'Yan Boy masu
An yi wa Jamus kisa mai ciwo.
To gashi nan dai suna magana, ba mu san abin da suke faɗa ba.
Ba maganar wasa. Kada dutse la ilaha illallah.
To amma ciyaman ya ce ba komai. To ga 'Yan Moyin kuma ga Baba 'Yan Moyin, ga Shagon Madan. To ga Bahagon Zayyana nan ya zo ya yi gaisuwa masu kallon mu. To ga ciyaman ɗan Litinin ya biyo Shagon Madan. To masu kallon mu, wallahi Baba 'Yan Moyin ne yake lissafo wa'anda ya karkashe, wato shi Shagon Madan. To masu kallon mu, wallahi Shagon Madan ya cire rigar.
Kana so a yi da azumi kai da madan ya kama ba.
To kun dai ji abin da Nasiru Sunusu ɗan Autar. To masu kallon mu, ciyaman ɗan Liti kenan wanda ya sauka birnin na jihar Katsina na yau. Masu kallon mu, kun ga dan bayan da aka yi a nan birnin jihar Katsina. Ali Ramos, Ali Ramos, gare ka. A Ali Ramos, gare ka, ga al'umma nan.
Ya ba su jin daɗin yadda ka hau lokaci guda ga
Ga Ali Ramos, ya kake ganin al'umma da ya kan zuwan ɗan Litin ambassador kuma ciyaman?
Saboda ga na gidan bai ta ishe su. Wannan dambe da
Masu kallon mu, ta riga ta tabbata. To ga shi na ƙara karɓar makirfa. Kallon mu, ga ni dai ga Ali Ramos kuma ga sakatare na Gurumada, wato DPO kan giwa. Masu kallon mu, eh.
Bai san waye Gurmada ba. Ka gane, har yanzu bai san waye Gurmada ba, amma ya fara gani yau. Ya bi a hankali, Gurmada duniyar dambe ce.
Sai da aka kwashe shi.
Ka gane ko?
To, ranka
Ina tabbatar maka fansa shi in yana so gobe ya dawo mu ƙara bashi.
A gurin Bagon Zayyana?
In dai Bagon Zayyana ne, karo 10 kayi 10, ina gaya maka. Me Alasan gidan dambe? Yau sai fara dambe. So
To masu kallon mu, kaɗan dai daga wannan magana da sakatare ya faɗa, ya yi ɗan ba watan alamar mutum ya je ya fassara. Sun yi magana da sakatare na Gurmaɗan kuma ga ranka ta kaf ciyaman ɗin na Gurmaɗa. Masu kallon mu, kun dai ji abin da sakataren ya faɗa. To kuma ga ranka ta kaf, wato sitiyarin Gurmaɗan na jihar Katsina. Ranka ɗaya, da fatan kawo ni lafiya.
To ranka ya kake ganin wasanni da yake tafiya a nan birnin jihar Katsina, ɓangaren kudu da arewa da Gurmaɗa?
Wannan kisa da aka yi mu tankar kisa 100 ne. Kisan da Bahagon Zayyana ya yi ma Alasa, gaskiya mun ji daɗin shi sosai. Shi yasa ne ana gama ma na fito.
To masu kallon mu, dama kuna haƙe da shi garkuwan ne ku ɓangaren Gurmaɗa game da wannan kisa da yi? Mun ga duk kun miƙe, wasu ma sun ma fito suna ganin sun gama kallo.
Gaskiya muna haƙe da shi saboda Abuja ya ɗan yi mamu ɓanna, ya bige Bahagon Ali Kawoji da wasu 'yan kashe-kashe da ya Kuma shi ma dai fansa ce, dama mun
Dai fansa ce can. Daman Bahagon Zayyana shi ya saba buge shi.
Ok, daman
Dama wannan ba kisa bane na farko ke.
Ba ne ba, Bahagon Zayyana Alasan ya Bahagon Zayyana ya saba buge Alasan, dama hanya ce. Kawai yake wuce yau ma dai ta ɗan daɗe ne ba ta zo ba. Already dama buge shi yake.
To amma ce ranka daɗe, mun ji kuma sakataren ka ya ce in ma yana neman fasa gobe za ku ba shi fasa.
Dama mu Bahagon Zayyana kisan da ya ɗan yi mamu ciwo, amma bai mamu ciwo ba. Kisan da 'yan mage ya mashi. To zuwan shi Katsina, tsakani da Allah gari ne wanda na 'yan mage yake, bai kamata ba a ce an yi winning nashi a Kano, kuma still ya zo Katsina, garin da 'yan mage yake, kuma an buge shi. To mu jin daɗin mu gaskiya muna alfahari da wannan kisan, kuma za mu daɗe gaskiya ba mu mance da shi ba.
To masha Allah.
Mun ji daɗi, muna taya shi fatan alkhairi akan wannan nasara da Allah ya ba shi.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun dai ji abin da ciyaman na Gurmaɗan ya faɗa game da shi wato Bahagon Zayyana kan dambansa da garkuwa da kuma kan nasarar da 'yan magen kudu ya samu na birnin jihar Katsina, suna kuma yi masa fatan alkhairi. Ku dai biyo mu dai nan gaban mu ga abin da zai kasance masu kallon mu. Ranka daɗe, mun gode da wannan lokaci da kuka ba mu kai da sakatarenka DPO Kangi.